Mutane da dama na tambaya, shin yaya ake haɗa video invitation wanda za ka ga hannu yana rubuta rubutun da ake buƙata ya fito maimakon kawai a ga rubutu? A yau mun zo ne domin nuna muku yadda ake wannan abubuwan a wayoyinku na hannu, wanda kana zaune cikin mintuna kaɗan za ka haɗa shi cikin kwanciyar hankali. Saboda haka ku zo mu je mu gani. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Lecturer. Idan kai sabo ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka, yi ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. A yau mun zo ne domin bayani akan abin da ake kira video invitation, wato katin gayyata amma mai motsi. In aka ce katin gayyata mai motsi, sun rabu kashi-kashi. Akwai wanda za ka ga an yi kati, rubutu ne yake zuwa as a slide, ya zo wani ya fita wani ya shigo haka. Wani kuma irin blinking zai dinga yi haka, wani ya kawo wani ya ɗauki. Wani kuma kamar shadow za ka ga yana tafiya ya zo ya wani kuma hannu ne zai riƙe abin rubutu yana rubutawa tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka a yau mun zo ne domin mu nuna ya ake wannan abu. Akwai manhajoji da yawa da ake amfani da su wajen ƙirƙirar wannan abubuwa. Misali kamar a kwamfuta ana amfani da abin da ake cewa Explaindio, wata software ce wadda take irin wannan ƙirƙirar, ko kuma wani abu wanda ya danganci irin 3D abubuwa masu motsi da sauransu. To, amma a cikin wayoyinmu na hannu ma, musamman dai Android, za mu iya yin waɗannan abubuwa da muke gani. Kamar misali akwai application na KineMaster, akwai kuma Benime. Saboda haka za mu ɗauki ɗaya daga cikinsu mu yi bayani. Mu ɗauki Benime ɗin. Da fari dai za mu je Play Store mu downloading ko kuma in ce mu yi installing nata a kan wayoyinmu. Bayan mun yi, za mu buɗe mu ga ya take. So that mun buɗe ciki, ga yadda cikinta yake nan. An kun buɗe nan shine interface ɗin, kamar mafari ɗin yadda take. Idan ka yi wasu ayyuka na project da kai a nan za ka gan su, amma yanzu tunda baka yi kowane aiki ba, ba za ka ga komai ba. Saboda haka ga wata plus nan a ƙasa, za mu taɓa ta. Muka taɓa, kamar da kuke gani gashi akwai inda aka rubuta title. Wani wajen da aka rubuta title, abin da za mu yi shine sai mu rubuta wa project ɗin namu suna. Wani suna muke so mu rubuta mai? Don saboda maybe za ka yi project da yawa, amma in ka rubuta suna ka san wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, in ka zo ba zai ba ka ruɗani ba. Saboda haka mu rubuta suna, misali mu rubuta Alpaus. Mun rubuta, a ƙasa akwai orientation na size, size orientation kenan. Wannan shi kuma kamar size ne. Akwai size wanda suke harkar graphic kowa sun san size, amma dai tun da gwaji ne kawai za mu bar shi as YouTube size ɗin nan. So that in mun shiga ga kuma inda zai nuno mu nan shine working place ɗinmu da za mu yi aiki. Abin da za mu yi da fari shine mu saka background. So that in mun taɓa BG akwai color, akwai image. Wurin color ɗin nan shine za mu saka kala, ya zama background ɗin mai kala ne kawai, ga kalolin su nan template. Don da muka sa kalar za mu gani. Amma muka taɓa na kusa da shi, wato image, shine za mu je gallery mu mu ɗauko background ɗin da muke so. Background maybe ka yi downloading ɗin shi a wani waje ko ka yi designing ɗin shi a wani wuri ka aje. Yawanci dai designing ake yi, ko da ka ɗauko template a wani wuri to za ka ɗan yi designing, musamman in katin ɗaurin aure ne, akan saka hoton ango a ɗan ƙasa ƙarami saboda a identifying cewa shi ne yake yin biki. So in ka haɗa wannan za ka je ka ɗauko ka saka. Bayan ka saka, sai kuma magana ta rubutu, text, gashi nan za ka yi rubuta text. Misali rubutun farko da zai fara zuwa, misali mu rubuta iyalan. Muka rubuta iyalan, to ga options ɗinsa nan, ga size, ga aligned nan, ga color nan, ga font style, wato yanayin rubutu, ga komai da komai nan a nan wajen. Duka in mun gama sai mu taɓa wannan ɗan tick ɗin, shi kenan mun gama editing ɗin wannan rubutun iyalan. To bayan nan ga kuma wurin hand, wato hannu wanda zai rubuta. Muka taɓa a nan za mu ga duka hannayen da suke da su as a template. Sai mu zaɓi wanda muke so ya kasance shi ne za mu dinga ganin sai yana wannan rubutun, sai mu saka. In muka zaɓa shi kenan, da mun taɓa wannan play ɗin za mu ga yadda preview ɗinsa zai kasance. To ga shi nan. A haka zalika za ka zo misali ka sake wani rubutun shi ma na ƙasa bayan ka sa iyalan, rubutun da zai biyo bayan shi shi ma ka rubuta, kai mai editing, ka sa font style, ka sa color, kai align ɗin shi, size, whatever. Duk in ka gama shi ma ka je wajen hannun nan ka ɗauko hannun, sai ka ɗauko still exactly irin wanda ka ɗauka wa wancan na farko, don kada hannun ya dinga bambanta, abin ya zama unprofessional. So in ka ɗauko gashi nan za ka ga yayi. To saboda haka haka za ka bi su daki daki tun daga rubutu layi na farko har zuwa na ƙarshe, kana sa musu komai da komai da suke buƙata. Amma ba lallai wannan page ɗin ya ishe ka ba, saboda wataƙila ya maka kaɗan, kana buƙatar ƙari. To abin da ake yi shine ga wata plus nan a gefe. Wannan plus ɗin kana taɓawa za ka ga wani wato working place zan ce, ko kuma wani wajen da za ka aikin ya sake buɗe maka da same irin wancan, amma shi babu rubutun komai. To shi ma in wancan ya cika kawai sai ka ɗora a nan. In ka ɗora ka rubuta misali abin da za ka rubuta, alal misali mu sa wanda za a yi kamar haka. Gashi in muka rubuta, muka shi ma editing, muka sa komai da komai, muka playing, za mu gani wancan zai fara zuwa sannan wannan ya zo. Ma'ana in wancan page ɗin ya cika, to shi ma wannan page ɗin da ka buɗe sabo shine zai zo maka. To a haka in ma dai page nawa za ka yi, duk haka za ka yi ta plus ɗin nan, shi kenan haka gama. Bayan ka gama komai naka, a can sama ga alamar save nan, irin kamar memory. In ka danna shi ne za ka yi saving aikinka as a project. Yadda ko da wani lokacin ka dawo kana buƙatar ka sake ɗan edit, ka caccanza sunaye ko wasu abubuwa, kawai za ka zo ka caccanza ka sake yin saving. Bayan nan kuma ka yi ga kusa da shi nan, nan kuma shine za ka yi saving ya zo maka a cikin gallery ɗinka a matsayin bidiyo, ka tura wanda za ka tura, ma a status za ka saka, a posting za ka yi a Facebook ko Instagram ko wani abu, duk za ka yi. So sai ka rubuta masa sunan da kake so ka rubuta, shikenan kai saving ɗinka, ka gama da wannan aiki na video invitation. So a taƙaice dai wannan wata hanya ce guda ɗaya wadda nake ganin mai sauƙi ce da za mu kawo akan wannan. Sai dai shi wannan application na Benime yana da abin da ake cewa watermark, wato wani tambari nasu wanda ba zai goge ba. Wannan tambarin za ku gan shi a gefe na Benime ɗin. In kana son ka cire shi, in ka taɓa ma za ka gani, dole sai ka biya kuɗi. So da za ka iya cire shi, ya danganta a wata ne ko a shekara. In ka biya za su cire maka shi, za ka dinga aikinka successful ba tare da wannan watermark ɗin ba. Amma in baka biya ba, dole duk aikin da kai za a gan shi a jiki. To wannan dai shine a hanya da na kawo guda ɗaya, kuma sannan hankali za mu ta kawo hanyoyi daban-daban na haɗa video invitation a nan gaba in mun samu yiwuwar yin haka, da ma sauran abubuwan da suka kamata, musamman dai na fasahar zamani da kuma abin da ya shafi yanar gizo-gizo. To jama'a, duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Sannan kwa iya ma sharing don ragowar mutane da ba su gani ba su masu samu su gani, wanda na tabbata da yawa mutane sukan so su yi amfani da wannan abubuwa. To na gode, sai kuma lokaci na gaba in mun haɗu.